La ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Hadaran Shehu Manzo na Gombe da sauran duk wanda suka rako ku, ina muku sallama, alhamdulillah, assalamu alaikum. Na yi murna da zuwanku, na roƙon Allah ya aikata da ku abin da kuke zato na alheri game da irin mu. Amalahum bi dhannihim man satara ko asifatiya wa hunan azhara in Shehu yana cewa yadda muka zace shi a wurin Allah ɗin nan, to Allah ya mana haka. Allah ya koyi abubuwan sa wai da wai wanda ba su da kyau ya bayyana kyawawa. Radiyallahu anhu. Ko kun zo na same mu da wani albishir wanda za mu yi muku yanzu. Akwai yaron mu Aminu Sheikh Umar Tijjani, jikan Annabi, jikan Shehu Tijjani, jikan Shehu Ibrahim, wanda yake da gade babu wani a duniya. Ribin da zai ce ni jikan Annabi ne, jikan Shehu Tijjani ne, jikan Shehu Ibrahim, da babu wani a duniya sai Sheikh Umar ɗin nan jikan Shehu Ibrahim. Sai dai kuma abin da ya haifa. Allah da ikonsa ya baiwa yaron mu Aminu yassa Sharifiya. Ta zo ta haifi ɗa namiji, yanzu ma muna da Sharif a gidanmu.
Ƙara lafiya.
Muna da Sharif a gidanmu, jikan Annabi, jikan Shehu Tijjani, jikan Shehu Ibrahim. Alhamdulillah, muna tare da shi. Ko suna ba yi masa ba, amma za a samu sunan Shehu Ibrahim ne. Gode wa Allah. Farko wanda ya shigar da mu babbar inuwan nan shine Sharif Ibrahim Sale, shine ya karɓi yarinyar mu yawa ɗansa, suka zo mu haihuwa sun haifi ‘ya'ya biyu. Sannan ne muka fara shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma gaba ɗaya Allah ya ba mu jikan Annabi, jikan Shehu Tijjani, jikan Shehu Ibrahim. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. To kowane mutum yana tafi da abinsa ne da kansa. Wato wakila lillazina ashraku ma za a rabbukum qalu me ne ha ma ashraku ne. Wakila lillazina ashraku ma za
ماذا قالوا خيرا.
قالوا أساطير الأولين. قالوا أساطير الأولين. Abin da suka faɗa kenan. Wakila lillazina taqaw ma za anzala rabbukum qalu khairan. Ashe kowa mai sharri duka sharrin sai na zuciyarsa, abin da yake gani kenan. Mai alheri kuma alherin sai na zuciyarsa, shi ke gani kenan. An tambayi kafirai, menene Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tare da ku, domin ya aiko shi zuwa gare mu gaba ɗaya. Ya Allah ya taso ya tayar da Annabi Muhammadu, ya ba shi wasiƙa yi dukkan zuwa ga dukkan baligi a duniya, ya zo mana da wannan wasiƙa, ita ce Islam, ita ce la ilaha illallah, ita ce Alqur'ani. Menene Ubangijinku ya saukar? Suka ce asadiru lawali, wanda dai kawai hirce hirce irin na mutan da, ustura, maganganun dariya irin na hira na mutan da, irinsa ne.
Wai abin da annabi zo ni da ke wai asatirul awwali. Tura ne abubuwan maganar hira, maganar dariya, maganar mutan da. To mutanen kirki kuwa, wakila illa zan taƙa ma za da rabbukum, sai aka sake cewa ku kuma tsoron Allah, menene Allah ubangijin ku ya saukar wa annabi Muhammadu? Qalu khairan, suka ce alheri. To shi ke sai zama mutanen alheri. Kowa alheri, mai alheri a zuciya, abin da yake gani alheri ne, abin da Allah zai hada shi da shi alheri ne. Wanda yake da sharri ko a zuciyarsa, abin da yake gani sharri ne, abin da yake gabansa kuma sharri na uzu billahi. Gode wa Allah. Gode wa Allah. Su mutanen Makka wanda annabi ya tadda su, su abin da suka gani wani maraya ne a gidan Abu Talib, sunansa Muhammad, ba annabi suka gani ba, ba dai mutum. Ubangiji yana cewa wa hum yanzuruna ilayka wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Kaga mutane suna zura maka ido suna kallon ka amma ba sa ganin ka. Annabi kenan. Kaga mutane suna zura maka ido suna kallon ka amma ba sa ganin ka. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ne babba wurin Allah. Abu yadda Allah ce la tudrikul absar wa huwa yudrikul absara huwa al-latiful khabir. To annabi kuma ana ganin sa da ido amma bai isa ba, ba gan shakiran ganin sa ba. Akwai wani daga cikin tabi'ai ya yi zamani da annabi amma bai gan shi ba. Wani sulkar ne, waliyi ne a Yaman. Annabi ya ga sahabansa, na ji numfashin Allah a kuduna. Kace numfashi ya suna ce wani ba Allah ne sunansa wai sulkar ne. Ya ce banza, ya ce banza, ya ce banza, in annabi ba kina. Jama'a kai kam Umaru da Aliyu wata za ku gaishe a filin Makka, filin Arfa. In ku gani ku je ya muku addu'a, kari yi mara yi wa sai na Umaru addu'a sai na Ali. Malam ba. Malam ba, wai yi wa sai na Ali addu'a, yi wa sai na Umaru addu'a. Wanda ikon Allah wa zai haka. Allah bai ba da mamaki wannan. Allah bai ba da mamaki wannan.
Ya ba da.
Kalan kuwa annabi ya faɗi kamanninsa komai da komai. Da annabi ya ba da wuri, sai na baka ya gaje shi, ya yi shekara biyunsa da watanni, sai na ya kama. Kullum aka je Maka, sai su tambayi mutanen Yaman, mutanen ƙaran sun zo? Ke sun zo. Wai su ya zo a cikinsu? Bai zo ba, har wata shekara aka ce ai ya zo. Yana ina? Aka ce ga yana bayan duwatsu sai yana kiwon raƙuma. Ya ka nemo shi aka halartar da shi wajen sai na Umaru, sarkin duniya, amirul mu'minina, da wazirinsa sai na Ali radiyallahu anhu. Suka kalle shi da kyau, suka ce, Allah yadda annabi ya san ka ya gaya mana yadda kake ɗin nan, muka tarar haka ne, kai ma ka san annabi da ya ai kuma ku gani ba ne ni. Ai kuma ku gane ba ne ni. Sai muka ɗauka zuwa kotun tarayya na koli, hatta na kuma ba yanzu har an kuka za ce bai gane shi ai ƙarfi. Wanda ya shi. To shi kenan aka yi ta yin abin da ake yi, aka yi ta yin abin da ake yi, ta wa'azi ba, wai su ƙarni. Har sai na wani na kuka, wai ma yana sai na wani ba, ina kuka, ya ji ba. Ina kuka, har yana kuka, ya Umar, dai ya ummaka lam talidka. Umaru, abin yana cewa Umaru ka ɗauki nauyin duniya, ka mai da hankali kaza, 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 kaza. Sai ce, Umaru, ina ma da uwar ka wata haife ka ba. Umaru ya yi wa Umaru wai. Kai mutumin da shi ne na uku a duniya daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ba hanyar annabci za ka bi ba, sai Abubakar sai Umaru ba. In kuma ta hanya ta koli za ka bi, daga annabi sai Annabi Ibrahim, daga Annabi Ibrahim sai Annabi Musa, Daga Annabi Musa sai Annabi Nuhu, daga Annabi Nuhu sai Annabi Isa alaihi salam. Wannan annabawa guda huɗu su ne a babban kujera ta annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su huɗu ne, shi ko shi ne na biyar. Wanda kai gani ya su guda huɗu ne, na sama yana saman su. Ya su guda biyar ne, guda huɗu a ƙasa, ɗaya a sama. Haka sirrin yake.